Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Allon Sihiri kashi na 18 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. Idan mai sauraro bai manta ba, kashi na baya mun tsaya daidai inda muke bayanin sarkin yaƙi Sarki Sailur, wato mutum ne mai tsananin son abin duniya game da mulki, da haka Sarki Sailur yana tsoron cewa wata rana zai iya cin amanarsa don cika burin rayuwarsa. Bisa wannan dalili ne Sarki Sailur ya ke shirya komai nasa na sirri da Barde Raye su yi kuwa sarkin yaƙi sai ya bar masa abubuwan da ba sa buƙatar sirri na ci gaban ƙasa da kuma kare ƙasar daga 'yan hari ko abokan gaba. Sarki Sailur yana zaune a cikin falon turakarsa ya yi tagumi yana tunani da nazarin abin da ke gabansa, sai ga Barde Rahis ya higo tun daga nesa kaɗan. Barde Rahis ya cire takalminsa saboda biyayya, yana ƙara matsuwa kusa da Sarki Sailur sai ya zube ƙasa wanwar ya kwashi gaisuwa cikin hanzari. Sarki Sailur ya miƙe daga kan kujerar da yake zaune, kama kafaɗinsa ya tashe shi tsaye, kuma ya riƙe hannunsa ya ja shi zuwa kan kujerar da yake zaune suka zauna tare. Sarki Sailur ya gyara zama dubi Barde Rahis cikin nutsuwa ya ce, ya kai jarumin jarumai kuma babbar dirka ta birnin Zamrul, ka sani cewa ban kira ka nan ba sai domin na baka wani gagarumin aiki mai mugun haɗari wanda nake son ka gabatar da shi a cikin sirri. Kafin na sanar da kai yanayin wannan aiki, ina son na yi maka waɗansu tambayoyi guda biyu. Tambaya ta farko ita ce, shin za ka iya sadaukar da rayuwarka don ceton ta wanda nake ƙauna fiye da komai a duniya? Wadda jin wannan tambaya sai nan take idanun Barde da suka ciko da ƙwalla dubi Sarki Sailur ya ce, ta yaya zan kasa fansar da raina ga wanda ya rene ni ya riƙe ni tamkar ɗan cikinsa, alhalin na kasance tsintaccen bawa da bai san iyayensa ba kuma bai san asalinsa ba? Wadda jin wannan batu sai ma Sarki Sailur ya ji hawaye ya suɓuto masa, amma sai ya saurayi sun da kansa ƙasa ce, ya kai Barde Raisu, in za ka iya rabuwa da amaryarka wacce ke ɗauke da juna biyu na tsawon wata 8 tana shirin haife maka ɗa ko ya don zuwa cika aiki na, alhalin ganin ɗanka ko ‘'yarka a yanzu shine babban burinka a rayuwa? Da jin wannan tambaya sai hawa ya zubo Barde da ya ce, ya shugaba na, ka sani cewa da ni da duk abin da na mallaka zan iya bayar da shi fansa akan halaccin da kai mini a rayuwa, kuma a kaso 100 ban saka maka da kaso 10 ba. Ko da jin wannan wato sai Sarki Sailur ya rungume Barde Haisu, duk su biyun suka fashe da kuka. Tsakanin Sarki Sailur da Barde Haisu akwai tsananin ƙauna da shakuwa, domin kafin Allah bai wa matar Sarki Sailur haihuwa Yarima Lubainu, sai da suka shekara 16 da aure, ko batan wata bata taɓa yi ba. A wannan lokaci babu irin ƙoƙarin da Sarki Sailur da matarsa ba su yi ba akan su samu haihuwa, har sai da suka haƙura suka rungumi ƙaddara. Wata rana Sarki Sailur ya fita wani gagarumin yaƙi a wata ƙasa da ake kira Darnes, waɗanda tun iyaye da kakanni ake yin mummunar gaba tsakanin ƙasashen biyu. Sai Allah ya ba su nasara suka kashe gaba ɗayan dakarun yaƙin birnin Darnes, kuma suka ɓalle ƙofar birnin suka ci gaba da kashe dukkan mazajen garin manya da ƙanana banda 'yan ƙasa da shekara 10, sai da ya zama na cewa sun gama da dukkan wani namiji mai ƙarfi a jika wanda zai iya taɓuka wani abin arziki. Ba komai ne yasa Sarki Sailur suka yi wannan rashin imani ba face akwai lokacin da gaba ɗaya mazajen garin suka kai musu harin su mame suka kashe sama da mutane miliyan 3 da ƙyar da su dangoshi a kore su daga cikin birnin Zamrul, bayan sun yi mummunar barna sun kama bayi kuma sun kashe dukiya, sun kwashe dukiya mai yawan gaske, sun ƙone kusan rabin birnin. Da gayya Sarki Sailur suka yi ta da gargazar su baji ba gani kuma ba su sauci, sannan suka yi ta kama matayensu a matsayin bayi, yara da tsofaffi ne kaɗai suka kai labari. Lokacin da Sarki Sailur ya shiga cikin gidan sarautar birnin Darnis ya sami nasarar kashe sarkinsu ya kama matayensu a matsayin bayi da 'ya'yansu ƙanana, sai ya kunna kai zuwa cikin turakarsa. Yana shiga cikin turakar ne iske wani yaro ɗan kimanin shekaru 10 kwance a ƙasa, an ɗora masa wani ƙaton dutse a ciki yana ta numfarfashi kamar ransa zai fita. Wadda ganin wannan yaro a cikin wannan hali sai Sarki Sailur ya ruga da gudu zuwa ga yaron, ya yi sauri ya ɗauke dutsen daga kan cikin yaron, sannan ya tashi zaune. Ko da ya kalli fuskar yaron ya ga lalle leɓensa ya bushe saboda tsabar ƙishin ruwa da kuma yadda ya galabaita ainihin, sai ya kamu da tsananin tausayinsa. Nan take Ya sauri ya je neman ruwa ya bai wa yaron ya sha, sai da yaron ya dawo cikin hayyacinsa sannan Sarki Sailur ya dube cikin natsuwa ya ce, ya kai wannan yaro, waye ya yi maka wannan muguwar azaba haka yake neman hallaka ka? Wajen wannan tambaya sai yaro ya buɗi baki da ƙyar ya ce, sarki ne ya yi mini wannan azaba saboda ba ni da lafiya, na kasa aiwatar da aikin da na saba yi a kullum. Cikin mamaki sai Sarki Sailur ya sake duban yaron ya ce, aikin me kake yi masa na bauta? Yaron ya ce, ni ne mai wanke masa kwanukan abinci da kofuna. Sarki Sailur ya girgiza kai ya ce, shin kai haifaffen nan garin ne? Yaron ya girgiza kai ya ce, ni bawa ne, ban san asali na ba, ban san iyayena ba, kawai na taso ne na tsinci kaina a cikin wannan gidan sarauta tun ban yi wayo ba haka ina aikin bauta. Wadajin wannan batu sai Sarki Sailur ya ji ya kama da tsananin tausayin yaron fiye da koyaushe, ya dafa kafaɗarsa ya ce, menene sunanka? Yaron ya ce, sunana Ruhaisu. Cikin murna da murmushi Sarki Sailur ya dubi Ruhaisu ya ce, ka yi sani cewa daga yau ka zama ɗana, kuma na yi maka alƙawarin cewa zan riƙe ka tamkar ɗana da na haifa a cikina, kuma zan duba abin da ka fi cancanta da shi a rayuwa da ɗora ka a kansa. Ko da yaron Ruhaisu ya ji wannan batu sai fuskarsa ta faɗaɗa da murmushi, ya kama da tsananin farin ciki ya dubi Sarki Sailur ya ce, wane ne kai kuma menene dalilin da ya sa kuka zo garin nan kuka afka mana da yaƙi haka? Shin kun kai sarki ne ko kuwa kun kama shi a raye? Ko da jin wannan batu sai Sarki Sailur ya yi murmushi ya ce, sunana Sarki Sailur, mai mulkin birnin Zamrul. Ya kai Ruhaisu, ka yi sani cewa tsakanin ƙasata da wannan birni na azzalumin sarkinku akwai tsohuwar gaba tun iyaye da kakanni, kuma kimanin shekaru 3 baya sarkinka da manyan mayakansa sun je birni na sun yi mini mummunar barna, shine mu ma yanzu muka zo muka yi ramuwar gayya. Tuni sarkinka ya daɗe da sheƙewa barzahu. Daga yau na ‘yanta ka kashi da ka tashi daga matsayin bawa ka zama cikakken ɗa kuma ɗan sarki, ba wai ɗan talakan gari ba. Ko daga faɗin hakan sai Sarki Sailur ya kama hannun yaro Ruhaisu ya jaye suka fice daga cikin turakar. Ai ko suna ficewa ƙofar turakar na yaro Ruhaisu ya tuntuɓe daga har azzalumin sarkinsa, kawai sai ya tofa a gawar yawu ya ce, tur da kai azzalumi, azaba ninkin wanda ka yi mini sau 1000 ta tabbata a gare ka a cikin kabarinka. Wajen wannan batu sai Sarki Sailur ya fahimci cewa tabbas yaro Ruhaisu ya yi baƙar wahala ta gaske a hannun wannan sarki. Tun daga wannan rana ƙasar Darnis ta dawo ƙarƙashin mulkin birnin Zabrul, aka mayar da ita babbar jiha kuma babbar cibiya ta kasuwanci. Lokacin da Sarki Sailur ya zo da yaro Ruhaisu gida sai ya tara gaba ɗayan 'yan majalisarsa da fadawansa ya gabatar da yaro Ruhaisu a gare su, kuma ya ce da su, daga yau sunan wannan yaro Yarima Ruhaisu, bawa ne amma na 'yanta shi na maishe da shi tamkar ɗan ciki na. Wajen wannan batu sai mamaki ya turnuƙe kowa, fadawan suka kama kace na ce, wasu ce ya ma za a yi sarki ya ɗauko bawan da ba shi da asali ya ce ya maishe da shi ɗansa, har ma ya kira shi a matsayin yarima mai jiran gado. Ai wannan abun kunya ne, abun gori a gare shi da ma masarautar birnin gaba ɗaya. Wasu kuwa sai suka rinka cewa ai ba za ta sabu ba bindiga a ruwa a kawo bare wanda ba a san ƙasarsa ba a ce nan gaba shine zai marke su. Ko da Sarki Sailur ya ji irin surutan da 'yan majalisar su da fadawansu suke yi, sai ransa ya ɓaci, zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Bai san sa'ad da ya miƙe tsaye ba zumbur daga kan karagar mulkinsa ya daka ƙarfar tsawa wanda ta sa hantar cikin kowa ta kaɗa saboda tsananin tsoronsa da ake ji. Nan take fadar ta yi tsaye, kowa ya sunkuyi da kansa ƙas kamar ruwa ya ci su. A sannan ne Sarki Sailur ya ce, ni ne sarki a wannan birni na Zamrul, babu wani mai matsayin da ya fi don haka idan har na gabatar da hukunci babu wanda ya isa ya sauya mini shi. Wannan yaro Raisu shine yarima na, wanda duk ya ƙara magana aka haka da hannuna zan cizge masa kansa. Ko da jin wannan batu sai gaba ɗayan mutanen da ke cikin fada suka sake shiga taitayin su, aka rasa wanda ma zai iya daga kansa sama ya dubi Sarki Sailur. Ko da yaro Raisu ya ga abin da ya bar tsakanin Sarki Sailur da mutanen sai ya faye da kuka, ya durƙusa bisa gwiwoyinsa a gaban Sarki Sailur. Al'amarin da ya baiwa kowa mamaki kenan a fadar, aka kura Sarki Sailur da yaro Raisu idanu. Shi kuwa Sarki Sailur sai hankalinsa ya dugunzuma, shi ma durƙusa a gaban Raisu ya kama kafaɗarsa ya riƙe kuma ya dube cikin alamun tsananin damuwa da fargaba. Ya ce, ya kai ɗana, ina dalilin wannan kuka naka? Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarayin wannan labari mu haɗa a cikin littafin Allon Sihiri kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulango a har kullum, na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.